Labaran wasanni daga nan Sport Hausa News. A yau muke samun labarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta ɗauki ɗan wasan Chelsea Conor Gallagher a wannan bazarar, inda ɗan wasan tsakiyar na Ingila mai shekara 24 ya kasa amincewa da tsawaita kwantiraginsa da zai ƙare a ƙarshen kakar wasanni mai zuwa a ƙungiyar ta Chelsea. A nan kuma Newcastle da Arsenal na cikin shirin ko ta kwana bayan tattaunawar kwantiragi tsakanin Brighton da ɗan wasan gabansu na Ingila Ivan Toney mai shekara 27. Brighton ɗin ta bayyana ɗan wasan gaba na Lille ɗan ƙasar Canada Jonathan David mai shekara 24 a matsayin wanda zai maye gurbin Ivan Toney in ya bar ƙungiyar a wannan bazarar. Manchester United da Tottenham na matsa ƙaimi wajen siyan ɗan wasan Everton Jarrad Branthwaite, yayin da Chelsea, Arsenal da Real Madrid suka yi tambaya game da ɗan wasan na Ingila. Ɗan wasan tsakiya na Argentina Enzo Fernandez mai shekara 28 ya mai shekara 23 ya yi watsi da raɗe-raɗin cewa yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma ya ce yana matuƙar farin ciki a ƙungiyar ta Chelsea. Manchester City ta amince da cinikin ɗan wasan tsakiya na Brazil Savio mai shekara 29, wanda a halin yanzu yake zaman aro a kulob ɗin Girona na Spain.